Ha. Barka da.
Salamu alaikum.
Ya gida?
Ya alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi tallahi ma Sani, rayuwa ce.
Ina ka shiga?
Kai dai bari. Ai malam, da na fuskanci rayuwar nan sai a hankali. Ai takalmi na ma da ɗauri da leda na fita da shi daga gida.
Allah sarki.
Na fit na fita.
Allah sarki.
Malam, ni ne kasuwanni, duk kasuwannin da ka sani ana dako. In dai a fannin dako ne.
Mun yi ɗaya.
Shahara ne.
To, mun yi ɗaya.
Dan wuya na sai da ya daƙile saboda ɗaukan kaya.
Allah sarki.
Da na tara kuɗi na, na tara kuɗi na, kawai sai na kama gina asibitoci.
Asibiti?
Kwarai.
Ya sa na ganka da fararen kaya.
Kwarai, ai gajiya ne da sa lakwat. Dole na sa aka koma yi min fararen yan shara. Saboda yanzu duk wani asibiti da kaga an rubuta hospital, to asibiti na ne.
Naka?
Kwarai kuwa.
Kamar ni kenan.
To yanzu da kake gani na nan, a tiyata kala kala ba wanda ba a yi asibiti na.
Allah sarki.
Saboda yanzu nan da kake gani na, gurin guntsin hancin nan naka in yana aiki za a iya feɗe shi a reɗe shi a yi maka gyara a gurin guntsin hancin a mayar.
In dawo mai dogon hanci.
Subhanallahi. Kai dai bari.
To ni nan da kake gani. Da na ga harka ta ƙi yiwuwa. Kawai koma ne harkar karatu.
Harkar karatu.
Eh, daga harkar karatun nan. Na ringa tara kuɗi na, na ringa tara kuɗi na a hankali, sai na koma gina masallaci. Sai na koma gina makarantu. Daga gina makarantun nan, in gina can, in gina can. Sai yanzu duk inda ka ga makaranta an rubuta sukul. To ni na gina ta.
An rubuta school.
Kuma da na gina ta din, ina biyan malamai, sannan kuma in biya ɗalibai. Lalle ni kaɗai.
Lalle ka yi jihadi.
Ai kaka tona irin wannan ɗin.
Rayuwar ce sai da haka.
Malam, ai rayuwa bayan da ba ta kasancewa.
Allah ko?
Ayo ni da
Salamu alaikum.
Ah, baka zuwa.
Malam, ya gari?
Wani irin Ayo ka Ina ga
Ya lamura. Wallahi ana nan ana ta tattauna akan an daɗe ba, an daɗe ba.
Ina baka labari. Ni da na fita, ni ma nan na kaɗa nan na kaɗa nan, ko na koma irin sana'a gidanmu. Ana ina gaya ma, ni yanzu farautar zaki kawai nake yi.
Farautar zaki.
Nake ina gaya ma, in sai da kashinsa, in sai da fatarsa. Ka duk wani abu da ka sani na jikin zaki ba irin wanda ba na siyarwa. Kai ƙarshe ma naman sai na gaya ma na dafa otal otal nake kai ko nake sai da shi.
Ni ma in banda na san akwai wata cuta a jikinsa da na siya.
Ba wata cuta, na gaya ma yanzu zaki ma ya gani sai dai ya bulan saboda ya ga uban gidansa.
Wato ka san wani abu? Ai da na tarar da wannan zancen sai na fahimci kowa yana bayani ne akan abin da ya kware a kai. Wato ko ina gaya ma da na taho rayuwa ta yi mun atishawar tsaki. Na nemi yadda zan na rasa. A kajin kaji ana zakin bara a garinmu? A garin nan da dai za ka ji ana zakin bara ko da yan murya ce. To ni ne saboda kwano nake ɗauka in tafi bara.
Ina ji fa.
Na ga wannan rayuwa ba za ta yi da haka ba. Kawai sai na saba kaya na cikin dare na fice na yi kudu. Ka san mene? Ai kawai tafiya ne alhaji na tafi na kama harkar gwangwan. Kaga na auna gireda, na auna jirgin dankaro, na auna bulldozer. Kai a ƙarshe da na tumbatsa har jirgin ƙasa da turago yanzu aka kawo min na auna.
To da me ka gwada shi?
Da skeli mana.
Wani irin sikeli?
Skeli dai wanda ake awo, wanda ake awo da shi.
Ni tambaya ta, a me aka ɗauko maka shi?
A maɗankin shanu.